Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani, ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya gabaki ɗaya ta nemi cewa a rufe gaba ɗaya makarantun sakandare da suke Najeriya. Ba don komai ba sai don saboda barazana ta tsaro, saboda tsoro da aka samu kai a ciki bayan bayyanar wani bidiyo da ake azabtar da wasu bayin Allah. Idan ba ku manta ba, kwana 120 da wani abu da suka wuce, an sace waɗansu mutane a cikin jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna, wanda a satin nan mun ga 'yan bindiga ɗin sun fito da bidiyo na wa'annan mutanen suna dukansu da sanduna da bulala, mata da maza suna kuka suna a taimaka musu. 'Yan bindigar sun yi wannan bidiyo saboda su nuna wa mutane, su nuna wa gwamnati halin da masifa da wa'annan mutane suke ciki, a biya musu buƙatar su domin a ƙwaci wa'annan mutane. Kuma sun ce ba wani kwamiti da yake tattaunawa da su, duk ƙarya ce ake yaɗawa a gwamnatance, ba wani kwamiti da yake magana da su. Bayan wannan, akwai issue da aka ringa ji yana yawo cewa 'yan bindiga sun yi barazanar sace shugaban ƙasa kansa Muhammadu Buhari. Abin ma abin dariya, abin mamaki, sai dai a Najeriya ka iya cewa duk abin da ka ji ana jita-jita da waiwai ya kuma iya faruwa. Har ma da barazanar sace gwamnan Kaduna Nasiru El Rufai, wanda da yawa talakawa mabiya a social media sun ringa yin rubutu da comment akan wannan magana. Waɗansu suna cewa Allah ya taƙaita, waɗansu kuma suna cewa Allah ya sa ma a sace waɗannan shugabanni biyu domin su ma su ji abin da talakawa suke ji. To kuma dai mai sai mu ce Allah ya kyauta. Amma abin da muke magana a kai shine labarin da izo mana dama tun jiya cewa a wata makarantar sakandare da ke Abuja ta nemi cewa kowane uba ya zo ya ɗebe 'ya'yansa ko ɗan shi da yake wannan makaranta saboda ba ta da tabbas akan tsaro a cikin Abuja ɗin kanta kenan, wanda yake nuna halin da talaka yake ciki, duk tsadar rayuwa da masifa ta tsadar rayuwar da ake ciki, wanda talaka har ya gaji da kuka ya yi shiru. Kullum kuma kakkace sauƙi ake samu, a'a, abin ma gaba yake yi. Amma a tare da haka yanzu an ma bar wannan magana gaba ɗaya. Yanzu 'yan Najeriya akan ma a tsare su, a daina kashe su, akan wannan suke magana. Tsadar rayuwar sun rungume ta, sun haƙura da ita, za su rayu a haka har Allah ya kawo musu ɗauki, ya turo wanda zai iya gyara musu, saɓanin wanda suka sa ran zai gyara musu ɗin. To abin mamaki dai, kamar yadda kowa yake gani, ga rubutu nan zan saka wanda kowa zai karanta ya gani cewa ma ita kanta ma'aikatar ilimi ta ƙasa gaba ɗaya tana ƙoƙarin rufe kowace sakandare a Najeriya. To ya ilahi, idan ya zama cewa rashin tsaro ya kai ga karatu ya gagara a ƙasa, to me kuma ya rage? Me kuma ya rage kenan wanda zai tafi daidai? Ga dai rubutun nan zan sa yanzu ku gani, wanda a nan za ku ga sanarwar da take yawo akan cewa za a rufe makarantun sakandare na Najeriya gabaki ɗaya saboda matsalar tsaro. Gashi nan kowa zai iya karantawa. Muna kawo ire-iren waɗannan labaran ne ba don komai ba sai don saboda mu talakawa ɗin gama gari da ba komai aka ɗauke mu ba a ƙasar, ya zama cewa kowa yana sane da abubuwan da suke tafiya a ƙasar. Domin da yawanmu rashin sanin abin da yake tafiya a ƙasar shine yake sa lokacin zaɓe a zo a jefe ka da sabulu ko omo, ka ba da ƙuri'arka ga wani mutum wanda baka tabbatar da cewa zai kare rayukanka da dukiyoyinka da mutuncinka da kasuwancinka ba da addininka. Da yawa an samu ƙarancin wayar da kai na mutane su san me yake tafiya a gwamnatance da siyasar gaba ɗaya, ta san meye manufofin gwamnati, ya ake tafiyar da ayyukan gwamnati ɗin, da harkar tsaro da ilimi da ruwan sha da NEPA. Waɗansu ba su san irin almundahana ko kuma ci gaban da ake samu a irin waɗannan ɓangaroruwa ba. Da sun sani, an wayar musu da kai, sun san me yake gudana, da za su ɗauki ƙuri'arsu a matsayin abin da zai sa su ƙwato wa kansu 'yanci na wa'yancan abubuwan da muka lissafa, su gane cewa ƙuri'a ba abar wofantarwa ba ce ba, ba aba ce da za ka sai da ita akan omo ko sabulu ko 1000 ba. To don haka muka ɗauki gabarar za mu ringa kawo labarai na siyasa wanda za mu ringa yin sharhi da ƙarin bayani don fito da abin fili, waɗanda duk Allah ya ƙaddara ba su fahimci ya abin yake tafiya ba, a sanadiyyar bibiyar wannan channel ɗin sai ya zama suna ƙara wayewa da ma ainihin me yake tafiya a ƙasar, a kowane fanni me yake tafiya. Don haka duk labaran da muka ga talaka yana buƙatar ya waye da su, ya san su, za su taimaka mar, za mu ringa kawo su saboda Da yawa idan an san abin da yake faruwa a ƙasar 100%, to za ka samu cewa a kaso 100 na mutane waɗanda suke wawantar da kansu su zama 'yan barandar siyasa, su zama masu sai da ƙuri'a akan omo ko kuma shinkafa kwano ɗaya a baka ko taliya leda ɗaya ka je ka dangwala ƙuri'a, wani rashin sanin me yake faruwa a haƙiƙani shine yake kawo haka. Me yake kawo tsada? Ina ake samun sakaci? Ina ake yin ƙoƙari? Don haka wannan channel zai ringa kawo labarai na siyasa daga jaridu daban-daban wanda suka tabbata, suka inganta, don kowa ya san abin da yake tafiya. Domin ko shakka babu, waɗannan 'yan siyasan namu suna buƙatar a samu hanyoyi irin waɗannan da za su ringa tona musu asiri, ana sanin duk yanda komai yake tafiya. Domin idan gama garin mutane kowa da kowa ya san haƙiƙanin abubuwan da suke tafiya, za a samu sauƙi wajen a ringa zuwa ana kife mu, ana jan mu a haka, kamar ana jan mu a haka. Za mu ringa kawo irin waɗannan labaran ba tare da son kai da ɗaukan ɓangare ba, daga shugaba mai ci da wanda ma yake nema, don ganin cewa an fitar da wato.